Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau Laraba, a ɗaya daga cikin ranar farko a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na shekarar hijiriyan nan da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da na? Wanda ta yi daidai da yau mun shiga Julai kenan ko 30? To yau 30 ga watan Jun na wannan shekara ta miladiya 2021. Muna nan a babi na 13 inda muke bayanin hakaito mana karamomi na waliyai irin na sufaye, wanda ake nuna wato matsayin shehunai na sufaye. Daga ciki akwai mun za mu tashi akan waɗannan baitutukan waƙa, a inda wani daga cikin ɗan ɗariƙan Addasuƙiya da ɗariƙan Tijjaniya wanda suka naƙalto game da wuridai na waɗansu falalan shehunansu, musamman ma Abul Faidhi Attijani, wato Shehu Tijjani, wanda suke cewa shine baban faila. Baban faila wato duk wani albarka da alkhairi da menene faila daga wajen shi yake fitowa. Yaquluna, suna cewa game da shi shehunsu a Attijani, ya ce: wa inni kannaituhu abal faidhi innahu yamuddu jami'al alamina bi faidhihi, fa kullu waliyin kaifa kana bi bahrihi amadda bi qadri ma lahu min fadilatin min awwali nash'ati al-awalimi kulliha ila an-nafkhi yasqi kulla fardin wa dharratin, fama fada min dhati an-nabiy Muhammadin talaqadhu dhatul khatmi duna wasiṭatin, kama tatalaqqa kullu faydin min anbiya, fama dharratun illa wa fazat wa rusulun alaihim jami'an tahiyyati, faminna tafarraqat fuyudul khaliqati, fama dharratun illa wa fazat biqasmatin. Wato suka ce, wa inni kannaituhu, ni na sa masa alkunya da sunan Abul Faidi, wato ya sanya ma Shehu Tijjani alkunya, wato yana kiran shi Abul Faidi, baban faila, uban faila. Domin me? Innahu yamuddu jami'al alamina bi faidihi, domin dukkan wata halitta a duniyan nan shine yake ba ta faila. Kalman failan nan abin da take nufi shine albarka da arziki da duk wani abun nan abin da ɗan adam yake so, duk Shehu Tijjani ne yake bawa dukkan wani mahalicci a wani abun nan, abun halitta a duniyan nan. Shine ake kiran shi Abul Faili, baban faila. Ya ce fa kullu waliyin kaifa kana bi baharihi amadda bi qadri ma lahu min fadilatin. Wai duk wani wali da ka sani a duniya, Daga tekun failan Shehu Tijjani ke ɗiba gwargwadon falalansa, kuma gwargwadon falalansa. A waliyan ma wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, mun san suna na rank, wannan ya fi wannan, ya fi wannan. To kowa in ya je ɗebo faila daga Shehu Tijjani ɗin, ana ba shi gwargwadon mai matsayin shi, ba a ba su equally. Yanda suke, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, to haka ake ba su gwargwadon fifikonsu. Kun ga wato dukkan waliyai sun tattara suna menene, hatta su ɗin ma sai abin da ya fito daga Shehu Tijjani suke samu. Min awwali nash'atil awalimi kulliha ila nafhi yasqi kullu fardin wa dharratin, ko yasqi kulla fardin wa dharratin. Wato tun farkon halittan wannan duniyar ila nafhi, har ranan hura busa ƙaho, yasqi kullu fardin, kulla fardin wa dharratin, shine ke shayar da dukkan wani mutum da duk wata halitta tun farkon halittan duniyan nan har ranar da za a hura ƙaho. Wato Shehu Tijjani ne bi ma'ana yake shayar da kowane ɗaiɗaikun mutane da kuma duk wata halitta daga failansa, daga failansa, daga alkhairinsa da albarkansa. Ya ce fama fada min zatin nabiyyi Muhammadin talaqadhu zatul khatmi duna wasitatin. Duk abin da ya fito daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to direct yana zuwa wajen Shehu Tijjani ne ba tare da wani a shamaki ko kuma ba tare da wani a menene intermediary, ba tare da wani, a'a, ba shamaki ba, wasiɗa wanda yake tsakani shi ne shamaki? To ba tare da wani shamaki a tsakani ba, direct abin da yake fitowa daga Annabi sallallahu direct yake zuwa wajen shi, wajen shi, duna wasitatin, ba tare da wasiɗa ai wani a tsakani ba. Kama tatalaqqa kullu faidin min anbiya wa rusulin alaihim jami'an tahiyyati. Sannan kamar yadda dukkan waɗansu annabawa da manzanni, kama tatalaka kullu faidin min anbiya wa rusulin alaihim jami'an tahiyyati, kamar yadda duk wata faida da take fitowa daga manzanni da dukkan annabawan Allah take zuwa wajen shi, wai gaba ɗayansu yana mai miƙa gaisuwa a gare su. Faminha tafarraqat fuyudul khaliqati fama dharratin illa wa fazat biqismatin. Sannan duk daga shi Shehu Tijjanin ne duk wata halitta yanzu tafarraqat fuyudul khaliqati fama dharratun illa wa fazat biqismatin. To daga wajen shi duk abin da ya fito daga annabawa yana zuwa hannun shi ne, so yana zuwa wajen shi, so daga wajen shi ne duk wata halitta kuma yake fasin ɗin wannan albarkan da alkhairin zuwa ga dukkan wata halitta. Babu wata halitta face sai dan tana da nata kasan da rabon daga wajen shi. Wannan su ne waƙen da suka yi na fankama malaminsu, shehinsu, Shehu Tijjani. La nastati'u an nu'allika ala hadhihi turahat. Mahmud Marakibi, mawallafi wannan littafi, ya ce wallahi ba za mu iya ma wani comment mu ƙara wani bayani akan wannan shirmen ba. At-turahat shine shirme, wai ba mu da time da za mu iya ce wai za mu yi ta'aliki akan shi ba, sai dai mu ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyil azim kawai. Wa kaifa taqbalu atba'u hadhihi at-tariqati imla'a ash-shaytani bi hadha al-qadari min ash-shirki wal kufri? Ta ya za a yi wai don Allah, in ji mawallafin littafin, ta ya za a yi don Allah wai mabiyan wannan ɗarikan Su riƙa karɓan irin waɗannan maganganu na shaiɗan wanda suke da kaso mai girma na shirka da kafurci a tare da su? Ta ya za a wai mabiya har su karɓi wannan su yadda da shi? Wa kaifa samaha lahum uquluhum bi tasdiqi hadhihi almaza'im? Ta ya aka yi hankulan da Allah ya ba su suka ɓace musu har suka yadda da waɗannan maganganun allati tarfa'u shaykhahum ila rutubatir rububiyyati, wanda maganganun da suke ɗaga shaihinsu ma har ya kai su ga matsayin rububiyya, wato matsayin Allah. Domin rububiyya shine duk wata halitta, aikin da Allah yake wanda ba mai iya yin shi sai Allah, shine rububiyya. Duk wani aiki wanda ba mai iya yin shi sai Allah, irin su shaukar da ruwa, halitta, fito da tsirrai, duk wata albarka da rarraba arziki. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ni ne ke rarraba kowane irin mutum arzikinta. Hatta hadisin manzon Allah sallallahu ya tabbatar da haka, inda annabi ya ce inna ahadukum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, sannan summa yursalu ilaihi almalaku fayanfukhu fihi ruha fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce ana tattara halittan kowane mutum a cikin mahaifiyarsa, yana mani kwana 40, ya koma gudan jini kwana 40, ya koma tsoka kwana 40. Idan aka gama halittar da koma da komai, sai Allah ya tura mala'ika ya hura masa rai. Nan take bayan an hura masa rai, sai Allah, annabi ya ce sai mala'ika ya rubuta iya adadin arzikin da zai yi a duniya idan ya zo, da kuma ajalin shi, abin da zai kashe shi ya zama masa ajali, da irin ayyuka da zai riƙa yi a nan duniyar. Sannan kuma ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, nan take duk za a rubuta su. To kaga misali Allah ya raba ma kowa tun ranar halittar mutum, tun ma kafin ya sauko duniya. To ta ya za a wani ya fito ya raya ya ce dukkan arzikin daga wajen shi yake fito, shi yake fasin ɗin shi zuwa ga mutane, shi yake rarrabawa tun farkon halitta? Shi ɗin yaushe aka haife shi? Shehu Tijjani yake tun farkon halittan wannan duniyar har ranar da za a hura ƙaho. Ina yake yanzu? Shi yasa suke cewa yana raye yana aiki, bayan ya mutu ma yana tasiri. To shi yasa idan ka ce ina yake yanzu da zai ce wai har ranar hura ƙaho shi yake yi, wace shekara ya mutu? Ai waliyai in sun mutu suna nan suna aikinsu, ba mun faɗa ba? To irin waɗannan abubuwan da su za su kafa hujja. To amma ai mun san farkon ranar haihuwarsa a tarihi. Ta ya za a yi ce tun farkon halittar wannan duniyan? Imana ya girmi annabi Adam makena, ya girmi annabi Adam makena. Ina fata an gane ko? Domin Allah sai da ya halicci duniyan nan ya saukar da annabi Adam. Wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah yana kan doron ƙasa. To haka za ka ji abun, amma ba a tambaya. Dama in ka tambaya ka ce akarmakallahu ya aka yi mun san tarihin da aka haifi shehi, kuma ka ce tun farkon duniya, ce to ba za ka yi albarka ba muridi, ka yi laifin da ba a yafewa, ba a karɓan tubanka. Mun san duka irin waɗancan sharuɗa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ce awwalan, abu na farko, madadu shekhi fi duniya, wato taimakawa da shehi yake a duniya, shehin ɗariƙa, fawa da yake da ita da ƙarfi da yake da shi na wajen taimakawa mabiyansa. Madad wato wanda yake supplying ɗin duk wani alkhairi da arziki da albarka da zaman menene ga mabiyansa, shine madad, shine madad. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili sama'a alaikum wa yumdidkum bi amwalin wa yumdidkum, shine madad. Allah shine ke azurta ku, yake supplying ɗinku, yake baku Arziki da ‘ya'ya da gonaki da amfanin gona. To shi ma shehi yana da madad, shi ma yana bawa, shi ma yana ba da nashi madadi ga mabiyansa. Ya ce idha hajaba shaykhul murida wa azalahu anil ilmi wa asbabihi, idan shehi ya shamake muridinsa kuma ya cire shi daga ilimi da sabuban samun ilimin, hazzarahu min tawjihil as'ilati fi majlisihi. To bi ma'ana, mun san muridi idan yana so ya zauna da shehi sai ya cire duk wani ilimin da da yake kwakwalwan shi ya ajiye shi, ya zo masa plain, kwakwalwan ba komai sai abin da shehi ya ɗura masa. To kamar yadda na yi misali, kamar ka zo da kwamfuta akwai program a ciki, an baka ita kyauta, me za ka yi? Za ka yi formatting nata, ko ba haka ba? Ka yi formatting nata, duk abin da yake ciki ya menene ya fita, kai yanzu ka yi installing naka sabo a ciki. Sai ya zamanto memorin wannan kwamfutan ba ta da wani abu a cikin kwakwalwanta face abin da kai ka ɗura mata. To haka suke cewa idan muridi yana so ya zo ya zamanto muridi ga shehi, ya lizimci shehi, to sai ya je abin da ke kwakwalwan shi gaba ɗaya sai ya zazzage shi, ya jingine shi. Yanzu tunda ya zo, to sai abin da shehi ya fara dictating masa, ya fara sanya masa daga one, yanzu kawai shi duk abin da ya sani ya zubar. Ko da yana da ilimin Alkur'ani da fassaransa da ilimin hadisai, kutubu sitta ɗin nan, ilimin menene, duk yanzu ka'ida ne ya jingine shi. Har akwai wani wanka da ake da niyan wannan abin da ya sanin ya fita daga kwakwalwan shi, a share shi. To idan ya zo yana so ya lizimci shehi, farkon abin da shehi zai yi, hazzarahu min taujihil as'ilati fi majlisihi. Farko za a ce to baka da iko ka fuskantar da wata tambaya ko ka yi wata tambaya a majalisi, baka yi. Talabahu an yafsaha lahu sadrahu, shehi zai neme shi muridi ya riƙa yalwata zuciyan shi da ƙirjinsa ga duk abin da shehi zai faɗa masa, kada ya ji akwai takura da zuciyar shi tana tsukewa ga wani abin da shehi yake faɗa masa. No, ya zamanto da'iman mai yalwa mene, yalwataccen mai ƙirji wajen receiving, wajen amsa abin da shehi ke faɗa masa. Wala yukhalifuhu, kada ya kuskura ya saba wa shehinsa. Hatta idza qala ma yunkiruhu alaihi shar'u, ko da ya ji shehi ya furta masa wani abin da shari'a ta hana a furta irinsa, abin da shari'ar Allah ta hana a furta irinsa, to ko da shehi ya furta irin wannan ɗin, kada ya kuskura ya samu wani kunci a zuciyarsa. Zuciyarsa ta zamanto ready, a buɗe kawai, nata ta riƙa receiving kawai, tana receiving. Aw fi'ilil harami ayanan jiharan, ko da ya ga shaihinsa ɗin nan ya aikata abin da ke haram ne, ayanan yana ganin shi ƙarara, kuma jiharan a fili ya aikata, kada ya yi interfering, kada ya samu damuwa akan wannan. Ko da ya ga shehi, kamar yadda na ga muku, yana kwankwaɗan giya, kar zuciyan shi ta samu matsala da takura, kar zuciyan shi ta samu matsala da takura. Ko da shehi ya tuɓe yana yawo tsirara gashi nan, kada ya samu matsala da takura, kada ya samu. Yadda zai mu'amalanci shehi kenan, abu biyu zai kula. In abu na furtawa ne, ya ji shehin shi ya furta haram, abinda shari'a ta haramta a furta shi, kada ya samu matsala. Ko ya aikata abinda ake aikata shi da gaɓoɓi ƙarara gashi nan, yana aikata alfasha, Gashi nan ya gama shi yana alfasha, yana zina ƙarara gashi nan, ko ya kama shi da wata dabba gashi nan ƙarara. Kada ya kuskura ya samu wata takura, haraj a cikin zuciyarsa. Yawwa, kada ya yadda. Talabahu an yuhsina dhanna fi shaykhihi. Kawai babban abin da ake so ga muridi, duk lokacin da ya ga irin waɗannan abubuwa, ya zamanto mai kyautata zato ga shehinsa, mai kyautata zato ga shehinsa. Da zai fita wani gu ya da ya samu ga shehinsa nan cikin matansa a zaune, kyautata zato a gare shi. Ai shi ma uba ne, su ma 'ya'yan shi ne matan. Karamakalla, kyautata zato gare shi. Wa ya'taqida anna barakatahu hiya allati saqat ilaihi khairati dunya wal akhirah. A'a, ya riƙa kudurcewa a zuciyarsa, ai zuwan shehi ya zauna ma wata albarka ce a gare su ma, ya same shi cikin iyalansa ma. Me yasa bai je gidan wani ba? Alamu ne al'amarinsa yana kyau. Shi muridin al'amarinsa yana kyau, har shehi ya shigo ya zauna da iyalansa, al'amarin shi yana kyau kenan. Sannan kuma ya yi imani, ya yadda har a cikin ƙololuwar zuciyarsa ce duk wani alkhairin duniya da na lahira suna fitowa ne albarkacin ɗa'an da yake wa shaihinsa, ɗa'a da yake wa shaihinsa ne. Duk wani albarka da ya samu a duniya da lahira, ya yadda ya yi imani daga shaihin abun ya ɓullo, kuma sakamakon biyayya da ladabi da ɗa'a da yake masa, na in ya gani ba zai yi magana ba, in ya ji ba zai yi magana ba, summun bukmun umyun da yake yi wa shaihinsa. Wa a'arifu shuyukhan litturuqi. Mahmud Balaki ya ce shi ya san waɗansu shehunan ɗariƙa, ya ƙuluna limuridihim, suna faɗa wa muridansu. Tunda shi mawallafi wannan littafi ya kai kutubi fa, ya kai kutubi fa, ya riƙe rukunin gabas gaba ɗaya, gabacin duniyan nan da kusurwanta gaba ɗaya, kafin Allah ya shirye shi. Shi yasa yana magana akan abin da ya yi ne kawai ya sani. Ina fata an gane. Ya ce shi ya san waɗansu shehunan ɗariƙa wanda suke faɗa wa mabiyansu, muridansu, kullama zadar khidimatukum li shaykhikum ittasa'at arzaqukum. Duk lokacin da hidimanku ya ƙaru, hidiman da kuke wa shehunanku ya ƙaru, hidimanku ya ƙaru game da shehunanku, to haka gwargwadon yadda arzikinku zai buɗu ya yalwata ya ƙaru. Gwargwadon hidimanka ga shehi, gwargwadon yadda menene arzikinka ke ƙara mai haɓaka da yaɗuwa. Ina fata an gane. Kaga ai kwabban mutane za su tafi kenan, kuɗi za su tafi nan. Kai ma ka san abin da ake targeting kawai, a ci kuɗi ne kawai. Tunda a can baya cikin sharuɗa da laduban muridi ya zamanto bai da sai a arzikinsa sai abin da shehi ya faɗa masa, bai da sai ga iyalan shi sai abin da shehi ya faɗa masa. So demo kake servicing shehinka, demo arzikinka yake ƙara menene? Improving. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Wa man yanaluhu durrun yaqulu lahu shaykhu dhalika jaza'u isyanika aw taksirik. Duk wanda wata cuta ta same shi cikin muridai, ko yayi rashin lafiya aka kwantar da shi a asibiti, ko yayi hatsari ya karye, ko wata kansa ta same shi, ko wata lalura ta ciwo ta same shi, sai shehi ya ce wannan kaɗan ma ka gani sakamakon rashin hidimanka ga shehinka ko taƙaitawanka Game da yi wa shehinka hidima, shi ya fara kama ka. Amma da za ka faɗaɗa hidimanka ga shehi ka ƙara shi, to za ka ga musibun suna nesa da kai. So ba abin da zai samu muridi daga Allah face sai an nema masa gurbin cewa akwai inda ya saba wa shehin shi ne yasa abun ya same shi. Wa qala shaykhun a'rifuhu, wannan fa mawallafin littafin yana ce abin da ya gani ya ji ne, abin da ya gani ya ji ne kawai. Ya ce da abin da wani shaihin da shi Mahmud Maraki bi mawallafi wannan littafin ya san shi, ya ce a'arifuhu. Wa qala shaykhun a'rifuhu li muridin mushaghibin. Yana da wani, shi wannan shehin ya ce yana da wani muridinsa mai taurin kai, mushaghib, mai taurin kai, maraji. Sujina fi qadiyyati rashwatin uttuhima fiha. Shi wannan muridin ma'aikaci ne, aka kulle shi saboda wata rashawa da ake tuhumarsa ya karɓa, cin hanci. Aka kulle shi ta dalilin haka. Ya ce sai shaihin ya ce masa, shi muridin, inna hadha sijina kana min ghadabi shaikhi alaihi. Wai wannan kurkukun da ya shiga, prison da ya shiga ɗin nan, yana da alaƙa da wata fusata shaihinsa da ya taɓa yi, wani fusata shaihin shi a can baya da ya taɓa yi, shi ne ya resultin masa yau shiga prison. Fastahaqqal muridu dukhula sijini, sai muridin ya cancanci shiga prison, shiga kurkuku. Faka annaha qarsatun, wato azina mina sheikh, wato kamar wata a yar kujewa ne ko kuma ɗan cizo ne kawai, wani ɗan abu maino ya yi wa shehin kawai ya ga sakamakon shi ya faɗa prison. Thumma qala lahu bil harfil wahidi, sai shehin da ya kalle shi a prison ɗin ya ce wa in uttum uduna, in short form kawai, wa in uttum, in kun sake yi mu ma mu sake muku. In kun sake mu sake. Ina fata an gane ko? A takaicen taƙaice, wato idan muridi yana bin shehunai, to babu wani abun da zai same shi na kaddara daga Allah face sai an danganta wannan da cewa akwai babu ba yanda za a yi kaza ɗin ne ya same shi face akwai inda ya saba wa shehinsa ne. Amma abun ba zai taɓa zuwa lillahi wa rasulihi ba, sai an alakantar da shi da shehi. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Ya ci gaba da cewa innal murida mutalabun bi husnil i'tiqadi fi shaykhihi. Shi muridi kullum ana son ya riƙa kyautata zato game da shehinsa, kullum zuciyarsa ta zamanto parasol game da shehinsa. Ma'a balighi ta'zimi wa tanzihi, tare da ƙololuwar girmamawa. Muridi ya zamanto mai girmama shehinsa girmamawa ta ƙololuwa, ya zamanto kuma mai tsarkake shehinsa tsarkakewa ta ƙololuwa, yadda shehinsa baya sabo, baya zunubai kawai. Duk abin da ya is positive, ba negative ba ne. Duk abin da ya ga shehi kawai. To ya sha nono ya ce daidai ne, ya sha giya ya ce daidai ne, to ya za a yi? Ya aikata halal daidai ne, ya aikata haram ma daidai ne. Halal ɗin nan da ya yadda cewa halal shehi ya aikata a ilmu zahir ya fahimce shi. Haram ɗin nan da yake gani kamar shehi yana aikatawa shi ma halal ne amma a ilmul batin. To ta ya za a yi sabo? Eh? Positive ɗin shi positive ne, negative ɗin shi ma positive ne.
Haka ake tafiya. Shine a can ba suka ce jidduna jiddun ko wa jidduna hazluna hazaluna suka yi ci. Wa an yarfa'ahu fauka maqamil qutubaniya. Ana son muridi ya riƙa ɗaga shehinsa sama da matsayin qutubaniya, kutubanci. Fa kullu shaykhin qutubun li muridihi. Su yanda suke, duk shaihinka shine kutubinka kawai. Mun san kutubai ai, su ne masu zama ga su ga Allah kawai. To shaihinka duk yanda yake, to a wannan tsukin shine kutubinka kawai, shi ka sani shine kutubinka. Wani karatun ƙur'ani fa bai iya ba, larabcin nan bai iya ba, galiban abin da suka iya tatsuniyoyi kawai. Idan suka zauna shaunan sai dai a ga maka karaman wane, karaman wane, karaman wane, wane ya yi kaza, wane ya kaza. Idan aka yi na minti 30 a duk wani taro a ce shehi ya huta haka, shehi ya huta, ya yi exhausting energy. Sai dai ya koma gefe a riƙa fifita shi, ana fifita shi, a ce ya ƙare yanzu sauran kawai masu zuwa kawai su ƙarasa, amma shehi ya yi nashi. To haka taron yake har a tashi, haka taron yake har a tashi. Na fata an gane. A maulidin annabi za a yi, amma karamomin Shehu ne za a yi gaba ɗaya ma a jingine ma annabin ma gefe ga wani siran shi da wani abun shi, sai dai a ɗauko karaman wannan, karaman wancan, karaman wancan, karaman wancan, karaman wannan, karaman wancan. Ka ji shehi yana tashi kamar rocket ya tafi wani gu. Haka za ka ji abubuwa daban-daban. Za ku riga ganin waɗannan abubuwa a clips na video daban-daban. Yanzu zamanin fitowansu ne, zamanin fitowansu ne. Tuntuni ana rubuce-rubuce akan waɗannan aƙidun, amma yanzu da yake lokaci ne na baje koli, kaga kamar shi'a da ai ba sa taɓa yadda a kira su shi'a, idan a kira su brothers, ikhwan, da a kira su 'yan gwagwarmaya, 'yan gwagwarmaya kawai, ko kuma a kira su masu son kafa tutan Allah, shari'a. Ba mai yadda ya fito ya ce shi ɗan shi'a ne. To yanzu gashi ya fito kuma yana zagin na Aisha a gaban kowa, ya zagi Sayyidina Umar da Abubakar, ya la'anta a gaban kowa da makamantansu. Allah Ubangiji ya rufa asiri. Me yasa? Saboda man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda zamani ya tsawaita a gare shi, Allah ya tsawaita rayuwarsa, to zai ga rikita rikita masu ɗimbin yawa. Kowa zai zo ya baje kolin addininsa, saboda babu shari'a ɗin da za ta hukunta mutum. Da mutum ya san in ya zagi Sayyidina Umar za a sare kansa, akwai doka za a sare kansa ko a sare abin nan, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Na fata an gane. Har ka ji mutum ya fito a social media wai shi kawai ya bar musulunci, wai sai an lallaɓe shi an zauna an yi sulhu da shi. Na fata a yi ta lallaɓan shi, zai wuce kwana 3 ne inda ana shari'a, a sare kan shi, tuni ya tafi. Amma yanzu kana zaune da wani ya ce tashi kai sallah, ce ba zan yi ba, ina ruwanka da ni? Da ana shari'a ya isa, ya isa. Haka za ka tar. Saboda haka kullu shaykhin qutubin li muridihi, bal in shi'ita qulta, in ka ga dama wai a wani language din kowane shehi kutubi ne ga muridinsa. Wai in wannan language din ba a fahimci wannan magana ba, wai kowane shehi shine Khidir din muridinsa, shine annabi Khidir din muridansa. In shi'ita qulta huwa al-khidiru bin nisbati lahu, kowane shehi shine annabi Khidir ga muridansa. Fa shaykhuhu huwa al-abdur rabbani, shaihin shi shine bawan nan ar-rabbani mai tarbiyyantarwa. Yaqulu lishay'i kun fayakun, wanda matsayin shaihin ma ya kai matsayin aikata irin ayyukan Allah. Saboda haka shi ma yakan iya cewa abu kun fayakunu, sai ya kasance.
Ku duba. Ya ƙulu lishai'i kun fayakun, shi ma yana da fawa ya faɗa wa abu kasance kawai sai ya kasance. Wa huwa uduwun barizun fi diwani tasrif. Kun sa a diwani tasrif ko? Can wannan mitin da ake na shekara-shekara a Makka. To shi shaihin shi shi ma memba ne a wannan diwanu tasrif, taron da suke na duniyar waliyai da rayayyu da matattu, wanda duk wani shekara su suke planning, kaddara abin da zai faru wannan shekara mai zuwa, yadda ake budget da yadda za su rarraba arziki na kowa. Faliqa'ul muridi wa talaqihi an shaykhihi yamnahuhu himayatan zahiratan wa batina. Gamuwan muridi da shehi da kuma laƙana masa abubuwa da shehi yake yi, yake faɗa masa, da wuridai da yake bashi yana laƙana masa, to wannan kariya ce ga muridi daga dukkan wani abun da zai cuce shi a zahiri ko a baɗini. Zaman shi da shehi kawai da karɓan abin da shehi yake faɗa masa ya ishe shi kariya daga dukkan bala'i da musiba da halaka a zahiri ko a baɗini. Wala tantahi hadhihi alhimayatu bi nihayati hayati sheikh aw murid. La, wai wannan kariyan da muridi zai riƙa samu daga shehinsa ba wai zuwa mutuwan shehin ko mutuwan muridin ba ne kawai, no. Ba wai in shehin ya mutu shikenan kariyan ya gushe ba ne, no. Har bayan mutuwan shehin ma wannan kariyan da albarka da ya samu da na zama da shehi yana bin shi, ko da in the absence of menene shi shehin, ko da ya mutu. Shi ma muridin ba wai zuwa mutuwansa ba ne kawai, no. Kariyan da zai samu daga shehin shi, wato tsawon rayuwansa, to haka nan ma in ya mutu wannan kariyan zai bi muridin har kabari, har ran da za a tashi, har ran da za a hau siraɗi, har ran da za a tsaya gaban Allah don hisabi. Duk kariyan continuously tana bin wannan muridin, ba wai kawai lokacin rayuwansa kawai ba ne. Shi ne ya ce wala tantahi hadhihi alhimayatu bi nihayati hayati shaykh aw murid, bal hiya mumtaddatun fi alami arwahi ila qiyami sa'a. Allahu akbar Allah. Wannan kariyan yana nan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya a rayuwarsa ta duniya, alamul arwah da kuma alamul amwat. Idan ya shiga wai yana tare da Annabi Ibrahim lokacin da zai yanka ɗanshi Annabi Ismail. Waɗannan ragunan da aka saukar suka zamanto fansa ga Annabi Ismail ba su sauka ba sai da aka tambaye shi meye mafita, ya ce a turo raguna. Sai da fatawarsa, illa bi fatwati. Ana kuntu ma'a Yaquba mulkan binarihi, ina tare da Annabi Yaqub lokacin da aka jefa shi a wuta. To ni ban san ko an jefa Annabi Yaqub ba, akwai ta kisa? To Allahu akbar. Ko kuma lokacin da yake bakin cikin rashin Annabi Yusuf, to ya ce ina tare da Annabi Yaqub, ai ina tare da shi a wannan lokacin. Wa ma bari'at ainahu, wannan idundunan nashi ba Annabi Yusuf ya ba da rigan shi ba, ya ce idan an koma a jefa shi a fuskan baban shi, fartar da sai ganin shi da komai ɗin shi ya dawo fayau, da har ya fara makancewa saboda tsaban kuka. Ya ce to ai ba abin da ya dawo da idon face tofin da shi ɗin yana nan tare da Annabi Yaƙub, shi ya mai tofi a idon, idon ya dawo. Illa bi taflati, tafla shine tofi, shi ya tofi a idon, ganin ya dawo. Ina fata an gane ko?
Ranka daɗe, kaji wannan Dasuƙin tun zamanin Annabi Nuhu ya ce yana nan.
Abin da ya sa na tambaya, samu shehunne yanzu suna ikirarin irin wannan abubuwan da ake yi.
Eh. Eh. Eh.
Ka san wannan clip da na aiko maka?
Na?
Ka san wannan clip da na aiko maka?
Eh.
Ka sa akwai shi yanzu ana kira cewa duk abin da wannan mutane suke yi, su ma suna yi.
Eh. Eh. Suna yi, to ai suna kofawa daga wancan ne. Ai kowane abu akwai magabacin mutum. Yanzu kai Ahlus sunna ai kana da magabaci. Su ne sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi da sahabansa da tabi'u da tabi'u tabi'ina da duk wani Ahlus sunna da ya gabace ka. Kana da abin su ma din haka. Su ma din haka. Ta fata an gane. Ku duba, ya ce fa idza balaga tasarrufu dasuqi fi himayatil anbiya'i hadha al mada. Wai idan shi Dasuƙi har ya kai matsayin da shi yake kare ma annabawan Allah. Annabi Ibrahim annabin waye ne? An jefa shi a wuta, wa ya kare shi ya ce wutan ta yi sanyi? Shine Annabi Nuhu lokacin da ruwan tufa ne ya zo, wa ya tseratar da shi ya halakar da kafiran wannan tufana? Ya ce yana tare da Annabi Nuhu, shi ya tseratar da shi. Yana tare da Annabi Ismail, za a yanka shi, aka nemi fatawan shi, ya ce a ba da raguna a madadin a yanka shi. Ka duba manya-manyan annabawa kusan ulul azmi minar rusul, wai duka shi ya taimaka musu. Idan har wannan mutumin yana ganin ya kai matsayin da duk zai kare annabawan Allah daga wata musiba, fahuwa rabbanu safinati Nuhin, shi ne yake controlling ɗin jirgin Annabi Nuhu. Wa min barakati du'a'ihi, albarkan addu'ansa ne ta sa baradat anniranu ala Ibrahim al-Khalil, ya sa wutan nan ta yi sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim. Wa bi fatwatihi, da fatawarsa ne an ƙazallahu Isma'ila min adh-dhabhi, da fatawarsa ne Allah ya kuɓutar da Annabi Isma'ila daga yanka. Wa bi imdadihi bari'at aina Yaqub, sannan da taimakonsa ne idon Annabi Yaqub suka warke, ya zo yana gani. Don girman Allah, don girman Allah, mutumin da ya faɗa wa muridai jahilai, muridai jahilai a wannan zamanin cewa shi ya taimaki waɗannan annabawan, me zai hana muridai ba za su manne masa ba? Me zai hana ba za su manne masa ba? Idan ya ce musu na kare ku daga jahannama ba komai, akwai wani zai musu? Ya ce wa wuta ta zaman tobar da wasalaman? Idan ya ce yana warkar da makafi, akwai wanda zai musu? Ya warkar da idon Annabi Yaqub? Eh? Ya tseratar da jirgin Annabi Nuhu daga nutsewa cikin ruwan tufana? Manya-manyan annabawa irin waɗannan ya yi wannan, me zai hana muridi ba zai manne ma wannan ba? Me zai hana ba zai manne masa ba? Na'am? Na'am. Amin, amin. Amin, amin. Malam? Eh, eh, ai shi malam, Allah ji kan Sheikh Abubakar Gumi, shi yasa yake ce ku dai yi karatu, bi ma'ana akwai abubuwa a ƙasa. Eh, shi a lokacin shi ba lokacin time ɗin tona iri waɗannan ba ne, a fahimci sunna tukuna, a fahimci sunna dai, a bar abin da ake, amma tona irin waɗannan abubuwa da su ya shagaltu, to da jama'an ba za su fahimci sunnan sosai ba. Domin ana bi a hankali a hankali, sai ke ce a yi karatu dai. In ka mai wata tambaya, maimako ya ma tone tone, ce a yi karatu, a koma makaranta a yi karatu. Bi ma'ana Allah zai ka ranar da za a san su, za a san su. Rasuwansa 1992, 1992 zuwa yau shekara nawa? Ina 200 level a Madina. Mun zo hutu ne ma. Shekara nawa? 29. To gashi karatun da yake ce a yi ɗin, gashi an zo ana sanin su.
Shi yasa a lokacin ya faɗa muku daidai abunda daidai ruwa daidai gari a wancan lokacin. Domin a lokacin ba mai fito ya ce yana da haƙiƙa, ba mai fito yana shegantaka irin da ake gani a clips yanzu. Ya ce wanda yake so ya ga annabi gashi a zaune, wanda yake so ya ga Allah ma gashi, Allah ma lam yalid wa lam yulad, wannan shine ma wannan shegantaka da babu ita, babu ita. Lokacin ana dambaruwa ne akan salatul fati kawai. Salatul fati ina take, tafi qur'ani ina, nan ake dambaruwa, su jauharatul kamal da su abin nan kawai. Amma tafiya irin wannan din kowa laɓewa yake, yana ɓuya, bai so ya bayyana. To yanzu fitowa ake a bayyana. To sai a tono ɗin. Ai garma ne, menene, allura ce ke tono? Yawwa, allura ce ke tono garma. Wani sa'i idan wani abu baya yawo a gari ka yi shuru, ran da ya fara yawon yanzu sai ka ce to dama abu yanzu za a yi magana. To haka shi karatu yake. Fa kaifa la yarkanu ilaihi abna'u at-tariq. Don Allah me zai hana mabiya 'yan ɗariƙa muridai ba za su manne wa shehi wanda ya ce ga irin amfanin da ya ma waɗannan manyan annabawan ba? Wala garwa, kun ga wannan wajen wala garwa? To za mu tashi a wajen. An sa full stop a wajen abna'u tariq. Layi na ƙarshe kafin a gama. So shine ce ashe ba abun mamaki ba ne shi da suƙin ya faɗi waɗannan maganganun a cikin waɗannan waƙen. Kaga sai mu tashi akan waɗannan waƙen gobe in Allah fa ya raya mu kenan. Allah Ubangiji ya nuna mana gobe lami lafiya.